Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin addininmu, kashi na 18. A bakin motar Abdullah suka tsaya, ganin Zainab ta fito, ya sa Isa cewa bari ya ɗauko wayarsa a ɗakinsa. Yana tafiya dukkansu suka yi shiru. Zainab ta ɗaga kai ta kalle shi, ta ga shi ma ita yake kallo. Ai da sauri ta kawar da kanta, gabanta na ƙara faɗuwa. Sai ta tsinkayo muryarsa yana cewa, "Kin san wace ce Maryam?" Da sauri ta ɗago tana kallonsa, wanda har yanzu kallonta yake yi. Shiru ta yi tana tunano a ina ma ta taɓa jin wannan sunan. Ganin ta kasa tunowa ne, yasa ya ce, "Maryam Kabir ka buga ƙawarki." Sai yanzu ta tuno da ita. Sai kawai ta saki murmushi ta ce, "Ban san ta ba sai a wannan ranar." Yana son ce mata wani abu, amma ya kasa, sai kawai ya ce, "Dama ba kwa yin waya da ita ne?" "No, ba ma yi." Ta ba shi amsa tana kallon Isa da yake isowa gurin. Isa na zuwa Abdallah ya ce, "Ki ce da mama na gode." Ita ma ta ce, "Na gode." Tana tsaye a gurin har suka tafi. Daidai za su fita daga gidan shi kuma ya shigo gidan shi ma cikin motarsa. Ganin motar Aliyu ya sa Isa ya ce Abdallah ya ɗan tsaya don Allah. Abdallah na zaune har ya dawo ya ce, "Mu je." Abdallah ya ce, "Ko dai shi ma yayanku ne, na ga kamar zai girme ku." Isa ya ce, "Eh, ya girme ni, amma abokina ne, kuma ba ɗan gidan nan ba ne, amma dai yanzu ya zama ɗan gida." Abdallah ya ce, "Ya maka faɗa da ya gan mu tare ko?" Isa ya ce, "No, ai bai ma gane ka ba." Abdallah ya sake cewa, "To me ya zo yi a daren nan tunda ka ce ba ɗan gidan ba ne?" Isa ya ce, "Ina ga dawowar Zainab ce ta riske shi, kasancewar shi ne wanda zai aure ta. An gama magana, yanzu rana kawai ake jira a sa." Da sauri Abdallah ya kalli Isa, sai kuma ya sunkuyar da kansa. Bai ƙara jin mai Isa ke cewa ba, har sai da Isa ya taɓa shi alamar ina zai kai su, domin ko wata hanyar ya ɗauka. Cikin subutar baki Abdallah ya ce, "Kuma za a yi auren da ita?" Da mamaki Isa ya kalle shi, domin shi har ga Allah har ma ya manta da sun yi wata maganar. Kuma yanzu ma bai fahimci me yake nufi ba. Sai kawai ya ce, "Aure da wace?" Abdallah ya waske da cewar, "Aure da yarinyar da kake so mana." A haka suka iso ƙofar gidansu Abdallah ɗin. Ɓangaren Nana kuwa, tunda suka dawo Inna bata yi maganar Eje ba. Hakan ne yasa Nana cewa, "Wai Inna, baki ji maganar da na ce miki cewar na zo na ga kaya a gidan nan ba ne? Kuma ina tunanin yaye ne ya kawo ba?" Inna bata tanka mata ba. Ta ci gaba da cewa, "Wai dan Allah Inna, haka za mu zauna mu biyu ba za mu tafi neman yaya ba? Ni fa har ga Allah jikina yana bani cewar wani abu ne ya same shi. Kuma wannan abun da aka mana na san ba laifinsa ba ne. Don Allah Inna, mu je neman sa." Ta ƙarasa maganar cikin shagwaba. Inna ta kalle ta cikin nuna cewar ko a jikinta. Ta ce, "Idan za ki tafi neman sa ga hanya nan. Sannan kuma matuƙar Abdul Jabbar ya dawo gidan nan, to tabbas zama a gidan nan ya ƙare kenan. Ko da kuwa shi ba zai bar gidan ba, to tabbas ni zan bar masa gidan, domin kuwa gidan ubanku ne." Inna ta fashe da wani irin kukan da ake cewa kukan baƙin ciki. "Tabbas ba zan manta da abin da yaron nan ya sa aka min ba, kuma Allah sai ya saka min. Duk ma inda ya shiga, to insha Allah sai ya ɗanɗani irin abin da ya sa aka mana." Nana ta faɗa jikin Inna tana kuka, ita ma tana cewa, "Don Allah Inna, karki wa yaya baki, wallahi bakinki zai kama shi, domin kuwa matsayin uwa kike a gare mu, kuma don Allah idan yaya ya dawo ki tsaya ki fahimce shi, na san asalinsa, wallahi zai fahimtar da ke, kar ki yanke hukunci cikin fushi, don Allah Inna." Cikin tsantsar baƙin cikin abin da wasu gingima-gingiman arna suka mata, ta ce, "Arne kuma soja wanda bai san Allah ya ce annabi ya ce ba, shi ne ya shigo har gidana, ya ɗaga hannu ya mare ni bai duba tsufana ba, arne, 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 wanda bai san mutunci na ba, shi ne ya mare ni duk saboda Abdul Jabbaru, kuma tun da abun ya faru bai zo ba, ba don wannan yaron da ya dinga taimaka mana da abinci ba, da ba mu san yanzu a wani halin muke ciki ba." Inna ta yi maganar tana tuna lokacin da sojan ya mare ta. Nana ta ƙara cewa, "Don Allah dai ki haƙuri, bar na je gidan su Khadija na tambaye ta ko da gaske yaya ɗin ya dawo." Inna dai bata ce mata komai ba har ta fita riƙe da wayarta. Tana kuma tuno Salis ko ina ya shiga. Gashi ita ta manta da numbarsa, da sai ta kira shi ko dai shi ma ba lafiya yake ba. Kallon Khadija take yi har ta gama sanar mata da komai abun da ya samu Eje ɗin lokacin da ya dawo. Lokacin da ya ji labarin kuka ya dinga yi har yana faɗuwa, kuma duk unguwar nan an rasa wanda zai taimaka masa, ko da da maganar arziki ne. To ana cikin haka ne wani ɗan shaye-shaye mai suna Bala Ya zo gurin ya sanar masa da cewar wai wannan soja baban wannan yarinyar da yake ganin su tare ne. Ya zo tare da yarinyar tana kuka tana nuna gidanku. Wai, wai, wai. Khadija ta kasa ƙarasa sauran maganar da Bala ɗin ya ce, tsabar kunya da nauyin maganar, wacce ita ma tun da ta ji maganar har kwanciya rashin lafiya ta yi tsabar kishin da ta yi da yarinyar. Khadija, faɗa min koma me, dan Allah kar ki ji komai. Khadija ta ce wai ciki ya mata, shine baban yarinyar yake neman sa. Da gudu ta bar gidan bata tsaya sauraron kiran da Khadija take mata ba. Har tana cin karo da maman Khadija za ta shigo ɗakin, bata ko bi ta kanta ba, ta kwasa da gudu sai gida. Tana shiga gida ta tarar da Inna a gurin da ta barta. Da sauri ta faɗa jikin Innar tana kuka tana toshe bakinta. Cikin tsorata da halin da Nana ta shigo gidan, Inna ta ce, "Nana, me ke faruwa? Waye ya taɓa ki? Me aka miki?" Cikin kuka Nana ta ce, "Inna, wallahi wallahi yaya ya dawo, kuma, kuma." Sai ta kasa ƙarasawa, ta sake fashewa da wani irin kukan. Cikin jin haushin abin da take cewa, Inna ta ce, "Saboda ya dawo shine kika shigo min gida da kuka kamar wacce aka daka? To sai me idan ya dawo? Ai dama ni na san babu inda ya je, yana cikin garin nan. Kuma insha Allah sai Allah ya saka mana akan abin da ya sa aka aikata mana." Cikin rashin sanin abun yi na nake kuka, tana tsoron sanarwa da Inna abun da ta ji, kuma kar ta je abun ya ɓata mata rai. Sai kawai ta ce, "Wannan sojan ne ya zo ya kama shi, wai saboda ya dawo ne ya sa aka sake mu." Inna ta ce, "To wai dan kundin ubansa me ya haɗa shi da arne? Ina ruwansa da marasa sallah da har zai je ya jawo mana irin wannan azabar?" Nana ta ce, "Yanzu dai Inna zan je neman sa. Khadija ta ce min ta san unguwarsu har ma gidan sojan. Saboda haka za mu je tare, kin ji?" To wallahi idan kika sa kafa kika bar gidan nan da niyyar zuwa neman Abdul Jabbaru, to ina tabbatar miki cewar ba za ki dawo ki same ni a gidan nan ba. Zan tattara kayana na bar muku gida, na shiga duniya, ƙila a cikin duniyar na samu waɗanda za su iya zama da ni. Dama ai na san ba gidana ba ne, gidan ubanku ne, saboda haka zan bar muku gidan. Da sauri na ta rungumo Inna, tana kuka tana bata haƙuri akan cewar ta fasa zuwa. "Please Inna, ki daina irin wannan zancen, bai dace ba sam." Cewar Nana tana kuka. Inna ta tashi ta bar gurin zuwa ɗakinta, tana tunano mahaifin suna na ɗin. Ganin haka yasa ita ma Nana bin bayanta tana kuka. Ai kuwa tana shiga sai ga kiran doctor. Tana ɗagawa ya ce, "Ina waje." Nana ta ce, "Inna, doctor ne ya zo wai yana waje." Inna ta ce, "Tashi ki je, amma kar ki daɗe, kuma ban yarda da zuwa ko ina ba." Doctor kuwa yau da ya zo da ƙarfinsa domin bayyana abun da ke cikin zuciyarsa a gurin hasken rayuwarsa. Gidan soja, addu'a suka duƙufa yi dukkansu domin Allah ya kuɓutar da su daga hannun wannan ƙaton arnan. Kowa ya manta da komai sai addu'a, wasu kuma suna karatun Alƙur'ani. Muhammad da sauran 'yan uwan nasa wanda su ma kaɗan daga cikin 'yan cikin ƙauyen Katangu ne da suka musulunta, shi ne fa Daniel ya haɗa da su. Sannan ya je ƙauyen ya sanarwa da iyayensu cewar, ai dama idan ka karɓi musulunci kuɗi ake yi da mutum. Saboda haka Sule ya je ya yi kuɗi da yaransu. Hakan ne yasa suka ƙara ƙiyayyar addinin musulunci, wanda har wasu da ɗan dama sun fara nuna buƙatarsu da shiga addinin, saboda yawan zuwa da Muhammad ɗin ke yi cikin ƙauyen Katangu. Amma yanzu duk sun ƙara jin sun tsani addinin da ma mutanen cikinta. Hakan ne yasa suka fara kashe duk wani ko wata musulmi da ya shiga yankin nasu. Yanzu dai cikin ƙauyen Katangu babu dama wani musulmi ya shiga. Muhammad, Umar, Usman, Salis, Hajiya Babba, Latifa, Eje su ne a cikin ɗakin rai bakwai, kuma dukkansu musulmai. Kowa ƙoƙarin karanto duk addu'ar da ta zo bakinsa yake yi, banda Latifa, wacce tunda ta shiga jikin mahaifinta take kuka har yanzu. Hajiya Babba ma kam zuwa yanzu ta sadakar, domin bata manta abun da ya ce mata ba. Ga kuma ƙarar tashin motocinsu da suka ji alamar sun tafi. Gudu suke yi sosai, wanda yasa suka isa cikin garin Bokon da wuri. Duba da yadda jiniyar motocin nasu ke tashi a dukkan hanyar da suka biyo, kowane mai abun hawa ƙoƙari yake yi ya ba su hanya, kar a halaka shi. Abun da ya ɗaure wa kowa kai kuwa, shine suna shigowa unguwar da yake ɗin, suka ga al'umma tsaye a bakin gidan, ga kuma hayaƙi da ke tashi. Ko da suka ƙarasa sai suka yi gamo da abun mamaki. Gidan wani ɗan kasuwa ne ya kama da wuta, hakan ya sa ya laso na kusa da shi, shi ma ya kamo na kusa da shi, wanda kuma gidan Komanda Daniel ne a tsakiyarsu. Ko kafin 'yan agajin su zo, har kowane gida ya gama cinyewa tas. Ganin sojoji ya sa sauran al'ummar da ke tsaye a gurin suna kallo, kowa ya ɗau na kare. Cikin tashin hankali Eliza ta fara rusa ihu, har ta manta da ita ɗin wace ce. Ihu take yi tana faɗin irin dukiyar da ta ajiye a gidan nan.
Su kansu sojojin mamakin wannan abun suke yi, domin ai ba wannan gidan bane ya kamata a ce ya ƙone. Shi ko kamanda tsabar ruɗewa bai san lokacin da ya tunƙari wutar ba, duk da cewar wutar ta gama cinye komai, amma har yanzu tana da zafi. Kamo shi ake yi yana ƙwacewa, ana riƙo shi yana shiga. Da sauri ya tsaya cak yana wani tunani. Waya ya ciro ya kira ɗaya daga cikin sojojin da ya bari a wancan gidan. Ai kuwa tana shiga suka ɗaga. Da sauri ya tambaye su cewar sun ƙona gidan ne? Cikin tabbatar da cika umarni suka ce, "Yes sir." Ai da ƙarfi Daniel ya ce, "No, a kashe wutar yanzu yanzu kafin ta cinye gidan." Cikin rawar baki suka ce, "Ai muna saka wutar muka bar gidan domin kar a kama mu." Take Daniel ya sulale a gurin ya sume yana sakin wayar tasa. Eliza kuwa sai ihu take yi tana kiran sunan mijin nata. Da sauri sojojin suka saka ogan nasu a mota suka kama hanyar asibiti. Shi kuwa Samuel zafin bullet ya hana shiga ne a wani hali suke ne yanzu. Suna cikin tafiya ne wayar da ke cikin motar ta yi ƙara, alamar kira daga kaftin, wato kaftin ɗin duka sojojin Benue State. Domin shi dama kwamanda ne na iya barikin da yake. Da sauri na hannun damansa ya ɗaga. Cikin umarni aka buƙaci Daniel a cikin garin Benue State yanzu yanzu. Ai kuwa bai tsaya jin mai zai ce masa ba, ya kashe wayar. Cikin sauri sojan ya sanarwa da Eliza abin da ke faruwa. Cikin tashin hankali ta ce, "An ƙona wancan gidan ne?" Sojan ya ce, "Eh, an ƙona." Ai take ta sake sakin wani sabon kukan. Sai yanzu ta ga wautarsu na sawa a ƙone wancan gidan. Sojan ya ce, "Yanzu fa dole sai dai mu je ofis ɗin kaftin, idan kuma ba haka ba akwai matsala." Da sauri Eliza ta kalli mijin nata cikin jin haushin shawarar da ya basu, ta ɗauki ruwa mai sanyi ta watsa masa. Ai kuwa ya saki wata ajiyar zuciya yana farkawa da wani ihu. "No, please don't say yes, please Eliza, don't." Cikin ruɗewa ya fara faɗin, "Ƙarya ne, karki ce min gaske ne, don Allah Eliza karki ce haka ne." Cikin tashin hankali ta ce, "Please, don Allah ka nitsu, ka ji halin da muke ciki." Nan fa Daniel ya rikice, ganin haka ya sa Eliza sanar masa da umarnin kaftin. Cak ya tsaya da kukan yana kallon direban nasa, sai kuma ya kai kallonsa zuwa hanyar da suke bi, take cikinsa ya bada wani sauti. Bai ƙara cewa komai ba har suka shiga cikin Makurdi. Saboda tabbatarwa, Eliza ta ce direban ya bi ta ƙofar gidan nasu su gani. Ai kuwa suna shiga unguwar suka tarar da ƙofar gidan cike da mutane. Ga 'yan kwana-kwana har sun isa gurin sun fara aikinsu. Sannan kuma kamar motar sojoji suka hango a gurin har da polis. Nan fa hankalinsu ya ƙara tashi. Take Eliza ta shiga tunanin idan Sarha tana cikin gidan fa. Shi kuwa Daniel gabansa ne ya shiga faɗuwa. Yana tunanin Allah dai ya sa dukkansu kowa ya ƙone. Domin kuwa idan har ba haka ba to tasa ta ƙare. Lokacin da ya hango motar polis da sojoji kuwa, take sa suka juya da motarsu suka koma hanyar da za ta sada su da ofis ɗin kaftin. Sarha kuwa da gudu ta fita ta ƙaramar ƙofar gidan, kasancewar dama ta saba bi ta gurin idan za ta fita, kuma duk gidan babu wanda ya san tana da makullin ƙofar. Gidan su Usha ta nufa babu ko takalmi a ƙafarta. Duk da cewar tsakanin gidan su Usha ɗin da gidansu akwai tazara, hakan bai sa ta hau abin hawa ba, sai da ta yi tafiya sosai kafin ta isa gidan. Mai gadin gidan na ganinta a cikin wannan halin, ya buɗe mata gida yana mai cewa, "Sannu." Bata ko tsaya ta bi ta kansa ba, ta shiga gidan da gudu. Tana shiga falon gidan sai ga mamar Usha ɗin, wato Titi, cikin shigarta za ta fita unguwa. Da gudu ta faɗa jikinta tana kuka, tana nuna mata hanyar waje. Jin kukanta ne ya sa Usha da ke ɗakinsa shi ma ya gama shiryawa kenan, da alamar dai tare za su fita. Da gudu gudu ya sauko yana ƙarasowa gurin yana mai jawo fuskar Sarha. Ya ce, "Menene? Me aka miki?" Ita ma Titi cikin tsoron ko dai wani abun ne ya samu 'yar gidan nasu, ta ce, "Sarha, me ke faruwa ne? Ki nutsu ki yi magana mana." Da sauri Usha ya ɗauko ruwa ya bata, ai kuwa take ta sha kusan rabi, wanda dama tana buƙatar ruwan. Sai a lokacin suka kula da yanayinta, ta yi baƙi ta rame, ta koma kamar wata 'yar almajira. A lokacin Titi ta ƙara shiga tashin hankali. Usha kuwa jawo ta jikinsa ya yi, yana ƙara kwantar mata da hankali, sai da ta ɗan samu nutsuwa, sannan ta ce, "Anti Titi, kin san Solomon?" Zumbur Titi ta miƙe, tana nuna Sarha cikin tashin hankali. Ta ce, "Me ya faru?" Sarha ta ce, "Yana raye, bai mutu ba." Ai kafin ta rufe baki Titi ta riƙo ta jikinta, tana neman karya ta. Ta ce, "Me kike so ki ce min?" Take Sarha ta kwashe dukkan abin da ya faru, ta sanarwa Titi da Usha. Cikin tashin hankali Titi ta ce, "Solomon bai mutu ba, yana gidanku? No, ƙarya ne wannan, ban yarda ba." Cikin mamaki Usha ce, "Dama bayan ke da Daddy kuna da wani ɗan uwa ne?" Da sauri Titi ta ce, "Yes, mu uku ne, amma ɗayan ya mutu, wanda shi ne ma mafi hankali da tausayi a cikinmu. Duk lokacin da na tuno da Solomon sai na yi kuka, idan na tuno da abun da ya faru a tsakanina da shi, kullum sai na yi kuka. Yanzu gashi ya mutu. No, bai mutu ba.
Sai dai ko yanzu Daddy ya kashe su. Amma idan kina son ki ga ɗan uwanki, ki zo mu je gida. Wallahi yana can kuma Daddy zai kashe su. Ai da sauri Titi da Usha suka bi ta a baya. Mota suka ɗauka suka nufi gidan cikin tashin hankali. Wanda shi dai Usha abun mamaki yake bashi, domin har yanzu bai gano komai ba. Ko da suka isa gidan, suna zuwa sojojin da suka saka wutar suna barin gurin. Ai da sauri Titi ta kira 'yan kwana-kwana, shi kuma Usha ya nufi polis ɗin 'yan sanda. Su kuma polis jin cewar gidan komanda ne, yasa suka kai zancen sama. Ai kuwa kafin ka ce me, sai ga motocin 'yan sanda haɗi da na sojoji. Suna zuwa suka tarar da motar 'yan kwana-kwana, har sun iso sun fara aiki. Titi ta tabbatar musu da cewar akwai mutane a cikin gidan. Hakan ne yasa suka fara aikin cikin sauri. Yayin da wasu daga ciki kuma suka shiga cikin gidan. Wutar sosai take ci. Hakan ne yasa wanda suka shiga ɗin suka kasa gane kowace hanya za su bi domin shiga cikin gidan. Kana ganin wutar kasan sakawa aka yi, duba da yadda ko ina ke ci. Abun mamaki, an duba ko ina na gidan babu kowa. Kowane loko da sako an duba babu wani ɗan adam. Hakan ne yasa suka fito suna sanarwa da Titi. Ai kuwa take Sarha ta sake kwatanta musu inda ɗakin yake. Ai kuwa cikin ikon Allah suka ga ɗakin. Suka ɗauki wani abu mai kama da zare, wanda da irinsa suke buɗe ƙofa. Sai da suka sha wahala sosai kafin ƙofar ta buɗu. Ai kuwa sai ga bayin Allah a yashi a gurin. Wuta ta kusa cinye saman ɗakin, wasu daga ciki sun suma, wasu kuma sun fita a hayyacinsu. Har wuta ta fara faɗowa daga sama a kansu. Nan aka fara fita da su cikin sauri. Suna zuwa 'yan sanda suka kwashe su, aka saka su a motoci, aka nufi asibiti da su. Da sauri aka karɓe su a asibiti. Titi ta ce Usha da Sarha su zauna a gurin Salis, ita kuma tana nan zuwa yanzu. Tunda ta fita bata dawo ba. Sai lokacin Usha ya ce da Sarha ta shiga toilet ɗin asibitin ta yi wanka. Ita kuwa sai kallon fuskar Eje take yi, wanda idanunsa sun kumbura, ga kuma bakinsa shi ma ya kumbura tsabar kuka. Bata san lokacin da wasu tsirarin hawaye suka biyo kuncinta ba. Usha ne ya sake yin magana a karo na uku. Sannan ta kalle shi ta ce, "Wannan shine Eje, Daddy ne yasa aka mishi haka." Tana faɗa ta bar gurin cikin kuka, ta nufi toilet ɗin. Shi kuwa Usha ya bi ɗan yaron da aka ce shine Eje da kallo. A fili ya ce, "To shi kuma Eje ɗin me ya kawo shi gidan da har za a haɗa da shi?" Sannan yana mamakin ganinsa ƙaramin yaro. Ɗakin da su Sarha suke a ciki ne aka kwantar da Salis da Latifa da Eje. Sai kuma ɗaya ɗakin aka kwantar da Muhammad da Hajiya Babba, wacce duk ta fi su jigatuwa, domin ita wuta ta faɗo mata daga sama. Sai Umar, sai Usman. Hannun yayan nata ta kamo a cikin nata, sannan ta ɗora a fuskarta, tana rusar kuka tana cewa, "Please Solo, ka tashi, wallahi ina buƙatar ka a rayuwata, please and please." Kuka take yi sosai, wanda kana gani sai ka tausaya mata, tsabar yadda ta fita a hayyacinta. Tana cewa, "Dama ashe kana raye, dama baka mutu ba, please Solo." Amma ina, bai ma san tana yi ba. Likita ne ya shigo ɗakin yana mai bata haƙuri, akan ta daina kuka, an jima kaɗan zai farka babu abun da ya same shi. Da ƙyar dai Titi ta bar ɗakin. Da gudu-gudu ta shiga motar ta bar asibitin, tana tafiya tana kuka har ta isa gurin da za ta je. Daniel kuwa suna isowa ya sa aka wuce da Samuel asibiti, domin har yanzu kuka yake yi yana kiran zafi, zafi. Cikin tsoro ya tura ƙofar ofis ɗin ya shiga. Yana shiga ya tarar da manyan sojoji a zaune a gurin, kowa fuskar nan a murtuƙe. Kasa zama ya yi, sai bin kowa yake yi da kallo. Karaf idon sai sauka akan Titi, wacce ke zubar da hawaye tsabar tashin hankali. Ɗaya daga cikin sojojin ne ya umarce sa da ya zauna. Ai kuwa da sauri ya zauna yana ci gaba da kallon ƙanwar tasa cikin mamakin me ya kawo ta nan gurin. Wani ya kalli Titi ya ce, "Maimaita abin da kika ce akan ɗan uwanki." Nan fa cikin kuka ta fara zayyano komai da ta sani akan kulle ɗan uwansu da ya yi. Sannan ta ɗora da wutar da ya ce a saka a gidan. Sannan ta ce shekara kusan 20 kenan yana kulle, wai don saboda kawai ya koma yin sallah. Kuma ba ma shi kaɗai ya kulle ba, mutum uku. Sannan kuma ya kamo family ɗinsa, su ma ya haɗa a gurin zai ƙone. Titi ta ƙarasa tana fashewa da wani irin sabon kukan. Kowa da ke gurin suka zuba wa Daniel ido cikin tsantsar mamaki. Da yake a cikin gurin har da musulmai. Wani ya ce da Daniel, "Ka ji abin da aka ce, shin haka ne ko ba haka ba ne?" Ya ce, "No, no, it's my brother." Na ce haka ne ko ba haka ba ne? Cewar sojan cikin ɓacin rai, wanda shi ma musulmi ne kuma a gaba da shi yake. Ganin ya ƙi yin magana ɗaya ne, ya sa kaftin ɗin cewa ya cire rigarsa. Take ya cire ta ya ajiye. Kaftin ɗin ya ce a tafi da shi kafin oga ya zo, wato shugaban sojojin gaba ɗaya. Haka aka tafi da shi, yana sanar musu da cewar ƙarya ne, shi dai bai yi komai ba. Kaftin ya ce da Titi ta koma asibiti, idan har oga ya zo za a neme ta, daga ita har ɗan uwan nasu. Haka ta amsa cike da jin daɗin za a yi adalci. Ɓangaren Abdallah kuwa, kallon su ta tana son tabbatar da abin da Isa ya tsara mata.
Ta ce, "To Abdallah, ka san da cewar ba kai ne ka sace ta ba, to menene yasa ka ce kai ne?" Abdallah ya ce, "Momi, idan na fito na ce ba ni ba ne, na san babu wanda zai yarda da ni. Shi ne yasa kawai ya ɗauki laifin. Yanzu dai ai ta fito ko?" Ya ce, "Eh momi." "To masha Allah, tunda da yanzu ta dawo kuma cikin ƙoshin lafiya ko?" Isa da Abdallah suka haɗa baki gurin cewa lafiya lau ta dawo. Momi ta ce, "To yanzu dai bari na kira abbanku sai ka masa bayani, domin har yanzu fushi yake yi da kai sosai." Tun daga nesa Sheikh Kabir Kabuga ya fara cewa, "Duk na ji bayanin da kuke yi, kuma ka sani idan ma ka yi haka ne da wata manufa, to ina daidai da kai, kuma ka ce da wannan yaron da ke kusa da kai ya tashi ya bar min gida, ba na son ganinsa." Cikin mamaki suka kalli gurin da Daddy ke saukowa, rai a mugun ɓaci. Abdallah ya kalli Isa, shi ma ya kalle shi, sai Abdallah ya dawo da kallonsa zuwa gurin Daddy. Ya buɗe baki zai yi magana, sai ga Sadiya da Nusaiba da Maryam duk sun fito daga ɗakunansu dalilin jin Daddy na faɗa. Ba su kula da bakon da ke tare da Abdallah ba, sai da suka nemi guri suka zauna, idon su Nusaiba ya sauka akan Isa da ya kafe su da ido. Ai da wani irin tsalle Nusaiba ta miƙe, tana mai kare jikinta, kasancewar kayan barci ne a jikinta. Ita ma Sadiya ta miƙe a kunyace, ta bar falon. Ita kuwa Maryam guri ta samu ta gyara zama ko a jikinta. Kallon da Abdallah ya watsa mata ne ya sa ta saki wani irin tsiririn tsaki, ta kawar da kanta daga kallonsa, shi ma kawar da kansa ya yi daga kallonta, ya dawo da kallonsa zuwa ga Daddy. Ya ce, "Please Daddy, ka yi haƙuri tun da dai ai yanzu yarinyarsa ta dawo, kaga ai komai ya wuce." Daddy ya harare shi ya ce, "To fa, wai shin Daddy mai yake shirin cewa ne? Har yanzu dai da alamu akwai sauran rina a kaba. Shin ina Hajiya Babba, ina Salis, ina Eje, ina kuma Muhammad?" Mun dai ji yadda take ƙoƙarin kayawa da Daniel. Domin jin yadda za ta ƙara kasancewa, mu haɗe da ku a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙarfin gwiwa da yi min comment da subscribing da liking da kuma share a group group naku. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.